Mu dabbobin da suke da kama da zomo, banda mage, dabbobin da suke da kama da zomo, ba wai ta wajen kunnan ba, irin su kurege, irin su gafiya, za a shigar da hukuncinsu a cikin hukuncin wannan koko za a ce hukuncinsu daban? Asali duk hukuncinsu ɗaya. Mun gane? Wayannan gaba ɗayansu babu dalili nassi na shari'a da ya haramta. Kuma mun ce asali a babun abinci, asali me ya kamata a tafi a kai? Halacci. So duk abin da ka gani in kaga zaka iya ci, ka ci shi, sai wanda nassi ya ce banda wannan. Kuma wannan na nuna mana 'yan abubuwan da aka haramta mana ba su da yawa, su ne 'yan kaɗan, bai ba a 'yan yatsun hannu ba. A cikin dabbobi masu kafa huɗu, na ruwa gaba ɗaya mutum zai iya ci duk abin da ya samu a ruwa. Kawai ya iza wutarsa bayan ya fito da shi daga ruwa ya gyara shi ya ci. Ya gane abin, bai gane shi ba, yana motsi baya motsi, ina nufin in ya ciro shi da rai kenan ko ya ciro shi a mace, in dai ba wari ya je yana yi yadda zai dame shi ba, ya samu wuri ya ci shi, wannan bai da matsala. Duk abu ɗan ruwa, in gane? Sannan duk abin da mutum ya samu na tsuntsu, duk wani tsuntsu matuƙar ba mai cin nama ba, amma ya za a yi magana tsuntsun da yake cin nama da wanda bai cin nama a cikin tsuntsaye?
Ta hanyar bibitar sa yau da kullum ko tambayar masana masu bibiya.
Masu cin nama suna da alamu mana. Sun ce ana gane su faratunsu na musamman ne. Ba kaza tana da faratu ba, amma na kaza za ka gansu ai ba su yi zaƙo-zaƙo kamar na misali shaho ba. So fitowar abin irin za a gan shi fitowarsa ya fi yadda sauran tsuntsaye nasu ya fito. So da zarar mutum ya ga faratin sun kai sun kawo. Kun san hannun shaho ya fi hannun ɗan adam? Ka samu shaho haka, tafi cikin hannunsa in ya buɗe ya fi hannun babban mutum a cikin mutane. Sannan in yi haka da shi abin kawai dai ganin shahon ake, musamman da yake yawanci waɗanda suke ɗan zuwa cikin jama'a ƙanana ne. Amma in ka samu irin balagaggen abin nan shaho babba ya buɗe hannunsa, wallahi kai ma sai ka gudu. Saboda ka san kawai ba harkar wasa yake yi ba, iya seriousness yana cikin harkar shaho. So ire-iren su in dai ka samu babba ciki zaka gane wannan ba na ci ba ne. Saboda da kun haɗa ido da shi za ma ka ji hanta ka ta kaɗa, irin wannan fa komai zai iya yi ma. Amma akwai wanda da kun haɗa ido ma kana zuwa inda yake tashi zai yi. So duk tsuntsun da faratinsa ba su wuce kima ba, wannan ana ci. Amma da zarar kaga faratu sun fara wuce misali, yana cikin zi makhlabin min at-tayr, tsuntsayen da suke da faratu da suke iya fasa nama da shi. Nan da wannan abin idan ya sa hannun shi ya danna, zai iya fasa cikin kowace irin dabba ne, ko ɗan adam sa ya matsa su sai ya fasa, zai iya ma jawo duk abin da hannunsa ɗin nan ya rufe. Mun gane? So amma dabbar da kawai ga ta nan dai tana da ‘yan faratu ne cikin tsuntsaye, wannan ba dalili ne na a ce ba za a ci ta ba. In mutum ya riƙe wannan a matsayin ka'ida ya ta yawansa kawai a cikin dawa, duk tsuntsun da ya kama ya ga faratunsa matsakaita kawai zai iya amfani da su. Mun gane? Sa'an nan cikin masu kafa huɗu, duk wanda yake da fiƙa shine zinabin minas siba, wanda yake da fiƙa wannan me yake ce da shi ne? Canine, ƙwarai da gaske. Su wayanda suke da fiƙar su ta fito ƙarara, da zarar ya buɗe irin yanayi ma murmushi, ka san tashin hankali ne. So irin waɗannan ba a cin su kai tsaye. Sun ce in ka ɗau wannan a matsayin ƙa'ida. Wasu ma za ka ga 'yan sauran haƙwaran ƙanana ne a sama da ƙasa, amma fiƙoƙin nan suna nan a tsaye. So yana nuna ma baya cikin waɗanda za a ci su. So da wannan ka'idar wasu suka sa kura a ciki. In gane? Amma dai kulasa tun da kura hadisin ta ya zo, za a cire ta daga cikin wannan lissafin. Ba koyaushe ka'idojin da malamai suke bayarwa suke zama sun game komai da komai ba. In wani nassi ya toge wani abu sai a toge shi. So da ka'ida mutane ne suka yi ta dan su sauwaƙe wa ɗalibi fahimtar nasosin shari'a. Yau Usmanu, baka ɗan jima da shigowa ba ke. Barka da zuwa. Za a ci. Eh, za a ci. Me ka sani akan jamagi?
A jamage tsuntsu ne ko dabba? Harshen jamage da nawa yayi kama? Ya yi kama da na tsuntsaye? Harshensa bai yi kama da na tsuntsaye ba, ya fi kama da na dabbobi. Jamage yana da cututtuka da yawa da yake yaɗawa sosai. So gaskiya illarsa ta fi amfaninsa yawa. Kuma abin da na sani a mazhaba shine sun haramta abin nan cin jemage ko yin magani da jemage. Gane? So amma ba ni da nassi kai tsaye daga ma'aiki alaihi salatu wassalam akan haramcin cin jemage. Sai dai malamai sun tafi akan rashin abin nan halascinsa saboda cututtukan da yake da abin nan tattare da su.
Kuma wanda suke yawan ta'ammuli da najasa?
Wanda suke ta'ammuli da najasa, idan asalinsa halal ne ba matsala, za a dan ba su lokaci ne haka wannan najasar ta tafi. Misali, mutum yana da tinkiyarsa tana cin busasshen kashin ɗan adam. Kaga ai tinkiya cin ta halas ne. To amma yanzu da ta shiga wannan babin, in ana so a ci naman ta, sai a dan bata lokaci ta dan tsaftace kanta haka. Za a ɗaure ta, a dinga bata abinci irin na sauran dabbobi haka. In ta yi kwana 3 sai a iya ci. Agwagwa yini ɗaya, awa 24 za a yi ana bata abincin tsuntsaye, sai a ci ta bayan. Jayyid. A dai cikin wannan hadisin namu yana nuna mana halassin cin naman zomo. Zantukan da aka samu wurin sauran malamai, har akwai wata magana a cikin mazhaban Malikiya cewa makaruhi ne cin zomo, amma babu wani dalili da ya tabbatar da haka ingantacce daga ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Hadisin gaba malam yake cewa ana Asma binta Abi Bakr.